Ayyuka. Assalamu alaikum. Ka zo lafiya?
Lafiya.
Ya harkoki, ya sa Alhaji?
Duk lafiya.
To,
Ana sa diga, ana yi bayanai, ana nunawa.
Za mu ji da time ya riga ya tafi ne.
Su jawabin ko da an yi ba lokacin.
Ka gane, za a zo a sassaka.
Ana sassakawa.
Yanzu ya riga ya ɗauki bidiyo nan da can ɗin duk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da ƙaddarawa sai kawo mu wannan rana domin gabatar da wani aiki na alkhairi a wannan babban gari namu na garin Gurum, wanda yake mai tsohon tarihi, don gabatar da ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a cikin wannan gari namu na Gurum, wanda insha Allahu yau ne take so ta gabatar da wato buɗe bayanai da kuma aiki domin sa harshashi na gabatar da wannan asibiti. Da fatan muna roƙon Allah, Allah ya sanya alkhairi a wannan aiki. To alhamdulillah, ga jama'a muna tare wanda yake za a gabatar da wato du shugabannin namu da kuma su shugabanni na shi, musamman shi shugaban Jibham, Malam Ismail, shine ya kawo wannan alkhairi wannan gari namu. Da fatan Allah ya saka masa alkhairi. To kafin mu je ga haka, akwai wato babban wato uba namu na gari, shine sarki Malam wato Dalhatu Dahiru, shine wanda Allah ya azurta mu, shine sarki wato na 13 ko 14 a wannan gari namu mai albarka, wanda yake gashi muna tare da shi a tsaye. Alhamdulillah, bayan shi akwai wato babban limamin namu na wannan jama'a na ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan gari, Malam Muhammad Muhammad Abdullahi, kuma shugaban gudanarwa na ƙaramar hukuma ta Bassa Local Government, wanda yake gashi shi ma ya yana tare da mu don gabatar da wannan aiki. Da fatan malam Allah ya saka da alkhairi. Akwai mataimakin shugaban gudanarwa, Malam Muhammad Abdullahi, shi Malam Muhammad Gambo, insha Allah shi ma shine mataimakin shugaban gudanarwa na biyu na ɗaya. Gashi Allah ya kaddara muna tare da shi don gabatar da wannan aiki. In na koma hannun dama, a hannun hagu akwai shi shugaban wato Jubaham, shugaban Jibham, shugaban yau Jubaham shine shugaban wato likitoci na ƙarshen wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Malam Ismail, Dr. Ismail Abubakar. Alhamdulillah, gashi muna tare da shi, wanda a gefensa mai babban bashi shawara shine Malam Ahmad Muhammad, gashi muna tare da shi. Shi ma a gefensa na hagu muna tare da Malam Isa Yalwa Imam, Malam Isa Yalwa Imam, Allah sakataren Jibham, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara taimako. A gefensa na hagu muna tare da wato injiniya, wato masu gina wannan aiki, kuma shi ya mana zane na wannan aiki, shine Malam Muhammad Muhammad Muhammad, shi ma Allah ya saka da alheri. A gefensa na hagu akwai wanda yake shi ma ya taho ya tawagar likitoci, Honorable Abdulrahman. To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Mun dawo gefenmu na dama, akwai shi ma ɗaya injiniya da suke tare, insha Allah, Malam Yusuf Adam, shi ma yana abokin tafiyan shi injiniya ne, wato da su suke gabatar da wannan aikin zane-zane da sunan su za su yi wannan gini da sunan Allah. Allah ƙara taimako. A gefensa na dama shi ma muna tare da malam wane ne? Malam Ahmad Nuhu Mansur, shi ma yana cikin layin likitoci, shi ma muna tare da shi don gabatar da wani aiki, Allah saka da alheri. A gefensa na ƙarshe muna tare da babanmu Malam Muhammad Mantau, shi ma yana tare da mu don murnan gabatar da wannan aiki, Allah saka da alheri. In mun je baya akwai abokanan aiki tare, muna tare da su. Ga Malam Safwan Ayuba, shi ma yana cikin wannan kwamiti na wannan gabatar da wannan aiki. Sannan ga Malam Biliya Umar, shi ma yana cikin kwamiti na wannan aiki namu gaba ɗaya. Sannan ga Malam Yahaya Abdullahi, shi ma yana tare a wannan aiki, kuma makoci ne na wannan asibiti. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ba mu sa'a. Yanzu insha Allah za mu ɗora, sai ni mai magana Muhammadu Rabi'u Musa, ban da matsayi sai aiki insha Allah. Allah ya ƙara mana taimako. To yanzu za mu ba da abin magana ga shi shugaban likitoci gaba ɗaya, da fatan Allah ya ƙara taimako.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah maɗaukakin sarki, wannan aiki da aka sa a gaba, Allah ya sa albarka.
Da masarautar wannan gari da shugabannin ƙungiya gaba ɗaya da kuma sauran jama'a, Allah mana albarka gaba ɗaya. Wannan aiki da za a, Allah ya sa mana a mizanin lada. Allah ya sa kamar yadda za a fara nan, Allah ya sa kuma mu zo ranar budewa lafiya. Shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shi ɗan garin nan ne, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. A wannan ayyuka da yake wato ɗaura mu a kai, Allah maɗaukakin sarki ya sa daga nan har gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wato ainihin taimakawa a cikin wannan aiki da abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore mana, da sauran al'umma gaba ɗaya cikin ƙasa, wato ainihin da wannan jiha tamu har da ma wajen jiha. Allah ya ba da ikon a samu gagarumin taimakon da za a sa wannan asibiti a gama shi a kan lokaci. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا وهو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda shi kaddata masa da ikonsa ya kaddara yau ta kawo wannan rana wacce muke 20 ga watan Zulqa'ada, 21 ko 20? 20 ga watan Zulqa'ada, shekara hijira na 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan Mai shekara ta 2025. Ga mu a wannan rana ta Lahadi, mun shigo wannan gari na Gurum, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Basa a cikin jihar Filato. Wannan gari, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, gari ne mai babban tarihi, domin ya fitar da maluma na addinin Musulunci daban-daban. An mana bayani, wannan gari na Gurum nan ne mahaifar shugaban malamai ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan gari lalle kuwa in ka gani zaka san cewa to ya fitar da manya-manyan maluman da duk duniya take amfanuwa da rayuwarsu da ilimin da Allah ya ba su. Wannan ya sa wannan kwamiti na Jibhan, wanda Allah ya kaddari a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya kafa na ma'aikatan lafiya. Kaɗan daga cikin aikin wannan kwamiti na ma'aikatan lafiya shine wato kula da asibitinmu na sunna na wannan ƙungiya, tare da inganta su da bunƙasa su, da kuma ci gaba da samar da asibitoci a inda ya dace da inda taron mutane yake. Har yau a duniya, ko a ce a Najeriya, wato world coverage na samar da kiwon lafiya, masana suna faɗa mana cewa kaso 20 cikin 100 aka samu a wannan ƙasar. Har yanzu akwai kaso 80 da 'yan Najeriya suke buƙata na harkar kiwon lafiya. To yau ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagoranci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda mu'assasinta a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa, yau da nake wannan magana, ƙungiyar Izala tana da asibitin sunna wanda suke aiki ɗaɗɗai-ɗaɗɗai har guda 13. Wannan yana cikin waɗanda da ikon Allah suke kan layi. Waɗanda kuma ake kan ginawa a faɗin wannan ƙasa, muna da asibitin sunna ɗaɗɗai-ɗaɗɗai har guda 12 waɗanda ake ginawa. Wannan yanzu shine asibitin sunna na 13 wanda wannan kwamiti yake jagoranta wajen gina shi da samar da shi. Da haka yau mun shigo wannan gari mai albarka don saka harsashin tubalin fara wannan gina asibiti a cikin wannan gari. Duk wanda ya san garin Gurum ya san babban gari ne wanda yake da al'umma da musulmai da waɗanda ma ba musulmi ba, amma babu asibitoci wadatattu a cikin wannan gari. Wannan ya sa wannan kwamiti muka yi tunanin mu zo mu zauna da mutanen wannan gari a ga yadda za a samar da wannan asibiti. Kuma tsakanin Allah sun ba mu goyon baya. A zaman da muka yi na farko, sai da aka samu kuɗi a take, ba wanda ya san da zuwan mu, amma an samu kuɗi kusan naira 56,000 a take. Kuma muka ce to a ci gaba da tsare-tsare. Zuwa yanzu al'ummar wannan gari sun yi ta kawo gudunmawa na kuɗi, sun yi ta kawo gudunmawa na siminti da block da sauran kayayyakin aiki, wanda yau muke so in Allah ya yarda za a share wannan fili. Ga engineers a kusa, za su gama zane, wanda ga zanen a hannunmu.
Wanda mun riga mun duba, kuma insha Allah duk gyare-gyaren da ya kamata mu ba su shawari mun ba su. Da haka za a fara tonon wannan aiki da sunan Allah insha Allah a yau. Da haka da wannan muke kira ga al'umma na garin Gurum, da al'umma na ƙaramar hukumar Basa, da al'umma ta jihar Filato, da al'ummar Najeriya, da al'ummar da duk wannan sako zai kai musu ta wannan tasha tamu mai albarka ta Al-Irshad da kuma kafafen da za a samu wannan bayanai. Wannan aiki ne na sadakatar jariya. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya saka jarinsa, ko da bulok ɗaya ne, ko da siminti ɗaya ne, ko da menene za ka iya bayarwa, mu saka sadakatar jariyanmu a cikin wa'annan ayyukan. Allah kaɗai ya san mutanen da za su zo su yi jinya a wannan guri. Allah kaɗai ya san mutanen da za su zo su samu waraka na cutukansu da izinin Allah a wannan guri. Da haka kada mu yi sakaci a kammala wannan aikin babu jarinmu a ciki. Kullum jagora a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana koya mana darasi, da an ɗauko aiki sai ya yi maza ya riga kowa fara sa gudunmuwan shi. Da haka wannan aiki mun san mun kai wa malam wannan bayanai, amma da yake yana kan gaba na tafiya aikin haji, mun san in Allah ya yarda, Allah ya dawo da malam lafiya, to muna sa ran in Allah ya yarda zai zo ya ga wannan aiki, ya kuma ba mu shawarwari, ya kuma ɗaura mu akan tsarin da ya dace, da sauran jagororinmu wanda za su rufa malam baya zuwa ƙasa mai tsarki. Muna roƙon Allah ya kai su lafiya. Da haka wannan aiki gashi za a fara, wanda injiniya zai nuna mana jama'a yadda za a yi wannan aiki, kuma tsari ne za mu ɗauka na asibitin sunna mai kyau, mai inganci, mai tsari da ikon Allah. Sarkin wannan gari, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Da yana cikin wanda aka sa a cikin kwamitin ginin, shine uban ƙasa, amma kuma bai yadda a yi aikin bashi ba. Shugaban wasu malamai ta wannan reshe, muna addu'a malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga zuwa mu wannan gari ya karɓe mu tamkar 'ya'yansa, kuma duk abin da muka yi muna ƙoƙarin mu sanar da shi duk abubuwan da suka faru. 'Yan kwamitoci waɗanda ga sunan da aka haɗa mu da su, wanda za su jagoranci yin ayyukan ƙarƙashin kulawar mu, muna musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Malam Rabiu, Allah ya saka maka alkhairi. Wannan bawan Allah daga haɗuwa da shi gaskiya ba abu ne da shi sai aikin alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan gari gaskiya sun mana karɓa, kai baka ce mun baki ba ne a garin. To lalle wannan gari yana cewa gari ne na Ahlus sunna. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda za a kaddamar da tonon wannan aiki yau, muna kira maza da mata, kowa mu yi rigegeniya wajen saka jarinmu na alkhairi a cikin wannan aiki. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu fara wannan aiki cikin sa'a da nasara. Allah ya nuna mana ranar da shugabanninmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna za su zo domin jagorantar mu don buɗe wannan asibiti da fara aiki da shi. Muna addu'a jagororinmu tun daga kan mu'assisin wannan ƙungiya, wannan aikin yanzu duka alkhairi ne na sanadiyar gudunmawa da ya tsaya tsayin daka ya ga wannan ƙungiya ta kafu. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. Sauran maluma da al'umma da suka tallafa wajen tsayuwar wannan ƙungiya ta kawo har zuwa yanzu, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu a yanzu tun daga kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, daga mataki na ƙasa, masu taimaka masa tun daga mataki na ƙasa, mataimaki na ɗaya da na biyu, da sauran 'yan majalisunsa na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na rassa da kwamitoci da ɗaiɗaikunmu, ya Allah muna roƙon Allah ka sa mu yi hiran wannan aiki a gidan aljanna. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Zan miƙa wannan abun magana ga shugaban masa malamai na wannan reshe dan mun yi jawabinsa a taƙaice, ya kuma gabatar mana da shi uban ƙasa na wannan gari domin sa albarka da jawaban da za a gabatar. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da nufinsa ya kaddare mu da kawowa wannan waje domin gabatar da ginin wannan asibiti. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma wannan niyya tamu ta alkhairi Allah ya tabbatar mana. Muna addu'a ga wanda ya assasa mana wannan haɗin kai ya koma ga Allah, malaminmu a Sheikh Ismail bin Zakariya, Allah ka gafarta masa, shi da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ya Allah ka taimakawa a Sheikh wato Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa taimako shi da waɗanda suke taimaka masa tun daga matsayi na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi. To alhamdulillah, kamar yadda muka tsaya a wannan fili da wannan kyakkyawan niyya, ba shakka zan tuna baya, ina addu'a ga shi a Sheikh Muhammad Awal Yahya, wato Wan Sheikh. A lokacin da muke haɗe a wancan masallaci na Jama'atu Nasrul Islam, sai muka ce, "Malam, muna so za mu fita saboda mu ware ƙungiyar Izala ba ta yadda da haɗin gambiza ba, ita takan gina masallacinta ne na musamman." Sai muka fita, muka zo akwai masallaci a can, yanzu ya rushe, na muka yi juma'a ɗaya, aka buɗe mana juma'a, alhamdulillahi. Juma'a ta gaba, Allah ya ji kan malam, sai ya sai wannan lokacin ɗaki ne ciki uku, sai ya saya naira 20,000 lokacin. Aka zo aka rushe garun da ke tsakani. To a nan ne muka ringa yin wato sallar juma'a kafin a gina wancan. Allah ya ji kan Malam Awwal, lokacin da aka zo, mu tunanin mutum da muna da saurin mu samu masallaci ko ɗan misali a gina kawai mu shiga, ya ce a'a, za a ɗebi fili sosai wanda ya kamata shi ko bayan raina insha Allah za a gina. Ya ƙarfafa mu, aka tashi aka yi wannan gini. Yau gashi wannan asibiti da za a gina tunani ne da ƙoƙarin shi malam wato Sheikh Muhammad Awal Yahaya da ya ba mu wannan shawara, ko mu muka bi muka jajirce akan insha Allah za mu yi aikin. To gashi Allah ya tabbatar mana ga wannan fili, sannan kuma ga wancan. To kenan nake jan hankalin kaina, kun ga yayi aikin alkhairi, yanzu gashi muna faɗa. To yanzu mu ne muke raye, mu ne muke raye. Saboda haka tunda ya sama mana wannan fili, wannan ginawa ne aka ce mi, to kar mu yi rowa da abin da Allah Ubangiji ya bamu. Wallahi abin da ka ɗauka kai wannan aiki da shi shine naka, abin da ka ciyar shine naka. Amma duk abin da ka ci ko kuma ka sa sutura ko ka gina gida, duka wannan na magada ne, za ka tafi ka bari. To saboda haka wannan alkhairi da shi Malam Ismaila ya ka, Allah ka saka masa da alkhairi. To mu riƙe hannu bibiyu, hannu bibiyu. Wannan gini insha Allahu ba zai gagare mu, amma sai mun yi kyakkyawan niyya. Mun ɗauka eh za mu yi, insha Allahu za mu yi. Kada zuciyar mu ta kare. In zuciyar mutum ta kare, to shine sai ka ga abin da zai iya yi sai ka ga ya kasa, ba zai yi ba. To Allah Ubangiji ya taimake mu akan wannan aiki. Kuma ina jan hankalin kaina, lalle mu gane da mahimmancin asibiti, musamman a ce naka yanzu misali aihuwa ne ya tashi, a ce ba naka ne zai duba maka matar da za ta aihu ba, akwai tashin hankali. Suna yin aiki suna Jesus, Jesus, Jesus. To kaga kai kuma ka kama, domin lokacin tana cikin abin nan ne, duk mace da take naƙuda a lokacin tana ko ta rayu ko kuma Allah ya karɓi ranta a lokacin. To ba a karantar da ita addini a lokacin, a karantar da ita wani addini. To kaga wannan haɗari ne babba. So da haka wannan kira da shi Shehu Ismaila ya yi, dan Allah mu ba da goyon baya a kai, mu yi wannan aiki. Mu sani shi dukiya, Allah Maɗaukaki yana cewa ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku waɗannan tud'auna, ana ta kiran ku, litunfiqu fi sabilillahi, domin ku ciyar a cikin hanyar Allah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake yin rowa. Yana da shi an ce ka taimaka sai ya ƙi rowa. Sai Allah ya ce wa man yabkhal, wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi. To sakamakon rowan zai koma kansa ne. In ka bayar da wani abu aka yi aikin wannan fa ka ajiye ne, matuƙar ka bayar saboda Allah ba riya a ciki, to ka ajiye ne fa kafin ka je. Sa'an ranar da Allah zai saka maka, zaka ce ina ma tsawon rayuwanka irin wannan aikin alkhairin kai. To idan ka yi rowa ka ƙi bayarwa fa, to dole wata ran zaka mutu ka bari. In ka bari kuma ba naka ba ne, na magada ne. Saboda haka hadisi yake cewa idan mutum ya mutu, abubuwa guda uku ne suke raka shi kabari. Akwai aikin da ya yi, ko mai kyau ko mummuna. Akwai kuma 'yan uwansa waɗanda suke sallah tare za su raka shi. Akwai dukiyarsa. To amma 'yan uwa ai in sun riga sun rufe shi, za su zauna tare da shi?
Ko matar shi ba ta kwanta tare da shi ba, za ta dawo. Haka dukiya kuma, daga lokacin da ya mutu wannan dukiyar ba tasa ba ce, ta magada ce. To haka lokacin kana ta ɓoyewa, kana ta ɓoyewa, baka yi aiki irin wannan ba. Amma in ka yi aiki irin wannan fa zai raka ka har lahira, kuma Allah zai baka sakamakon matuƙar kayi domin shi ne, ka tsarkake zuciyarka. To saboda haka wannan aiki mu karɓa hannu biyu da niyan insha Allahu zami, to Allah zai taimake mu. Kar mu sanya karaya. Idan muka sanya karaya ba mu iya ba, to da wuya fa. Saboda haka mu tsarkake zuciyarmu da kyakkyawan niyya za mu yi wannan aiki, insha Allahu Allah zai taimake mu. A ga Malam Muhammad Awai, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi bai karaya ba. Muka yi wannan ya saya 20,000, gashi nan yau gashi za mu yi amfani a wajen. Sana aka zo aka gina wancan masallaci, gashi nan duk wanda ya gani gashi nan masallaci ya kai masallacin banda shimfiɗa da Allah ya sa muke nema, kuma Allah ka azurta mu da shi. To na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma wannan niyya da muka yi na gabatar da wannan gini a yau, Allah ka sa mu yi a sa'a, Allah ka sa a gabatar da wannan gini a sa'a. Allah Ubangiji ka taimaka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da kai da wannan jawabai da muka ji. Da haka yanzu insha Allah gashi injiniyan wannan aiki wanda ya jagoranci yin zane da kuma yadda asibitin zai kasance. Da haka za mu ba shi dama domin ya nuna mana yadda suka zana gurin da kuma abubuwan da ake so a fitar a cikin filin da ikon Allah. Haka injiniya, bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Injiniya Muhammad Muhammad. Ni ne wanda zan yi aikin wannan asibiti ta Sunna mai albarka insha Allahu. To a yanda kuke gani, wannan shine zanen asibitin da za mu kaddamar da shi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, nan ne inda za mu sa ɗakunan, nan ne inda za mu sa ɗaki na tiyata room, shine ma'ana kenan a nan. A nan kuma za mu yi labor room a nan gurin, ɗakin karɓan haihuwa kenan. Sai kuma za mu nan kuke gani za mu sa ɗaki na maza, ma'ana male ward kenan. A nan kuma nan wajejen nan kuna gani, nan shine za mu sa female ward kenan, ɗaki na mata na marasa lafiya. Sai gabansa za mu sa ofis na daktoci. Sai nan za mu sa reception, gurin taron baƙi kenan, marasa lafiya idan suka shigo. Sai wayannan ɗakuna da kuke gani nan, muna so mu sa gate ne na idan mota ya shigo, kamar ma'ana ambulance kenan, za su shigo ta nan kenan. Nan kuma muna so mu sa, za mu yi pharmacy a nan. Nan kuma za mu sa ɗaki store, nan za mu sa store ne, nan za mu sa ɗaki na record. Sai nan tsakiya akwai lab a tsakiya a nan. Sai nan muna so mu yi soakaway da sauransu abubuwan. Sai shikenan, ina ganin kaman bayanin mun gama shikenan insha Allah.
Allahi rabbil alamin. Masu kallon mu masu albarka, kamar yadda injiniya ya haska mana wa gurin da kuma yadda za su ɗauki tsarin aikin, ga uban ƙasa na wannan gari na Gurum mai albarka wanda zai fara sanya wato bulo da sunan Allah tare da ƙaddamar da wannan aiki wanda zai zamto an fara shi da sunan Allah. Muna addu'a Allah ya sa a yi wannan aiki cikin nasara, wanda da shi uban ƙasa zai fara sanya wannan bulo mai albarka, da fatan Allah ya sa albarka. Sai an sa tukuna.
An gaishe ka ne sarki.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ubangiji Allah ka ba mu nasarar yin wannan aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum. Na fara addu'a Ga mu'assasin wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Khalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ƙara mushi lafiya, Allah ya ƙara mushi kariya, Allah ya ƙara mushi nisan kwana da tunani mai amfani. To, hakikanin gaskiya yau ina cikin farin ciki a madadin al'umma wannan gari na Gurum, da gari ne mai tsohon tarihi kamar yadda aka faɗa, kuma yana ɗauke da al'umma mai yawan gaske da akalla ba a ƙasar ba na san za mu doshi kusan 10,000 babba da yaro a cikin wannan gari na Gurum. To, abin da yasa na nuna farin ciki na da jin daɗi na musamman akan mutanen wannan gari, muna da matsala asibiti. Wannan al'umma ga ta akasarinta kashi 90 musulmi ne, amma abin mamaki ba mu da asibiti namu, wanda ko da ma ba na Ahlus Sunna ba, a ce akwai wani asibiti na musulmi, ba mu da shi gaba ɗaya. Sai kasance muna cikin wani hali, duk inda za mu je sai dai mu je inda ba mu ba, ga 'ya'yanmu ga matanmu. To, hakika muna cikin haɗari. Kwatsam sai ga su shugabannin Jibhan ƙarƙashin jagorancin Dr. Ismail da tawagarsa suka zo mana da wannan albishir na wannan aiki, domin su ga yadda za a yi mu samu asibiti na Ahli Sunna a cikin wannan gari na garin Gurum. Gaskiya wannan farin ciki ba zai misaltu ba. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yanda aka samar da wannan guri kamar yadda shi shugaban majalisar malamai ya yi bayani a baya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki inda za a ƙaddamar ko aka ƙaddamar da harsashin ginin wannan masallaci a yau, a asibiti a yau, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa hannunsa na albarka a cikin wannan tafiya. Ba mu ajiye komai ba, kamar yadda Dr. Ismail ya bayani a ranar da suka zo suka yi bayani, muka ɗan yi wani ƙwarya-ƙwaryar gudunmawa a wannan gurin don mu nuna zaƙuwanmu da sanmu na ginin shi wannan asibiti. To gaskiya muna roƙon al'umma, 'ya'yan cikin wannan gari da na wajen gari, wanda 'ya'yan garin nan ne mazauna wani guri, wannan aiki ba wani ne fa zai mana ba, mu za mu yi aikin nan da taro da sisi, kowa da irin gudunmawarsa zai iya sawa a cikin wannan tafiya. Kuma ni na tabbata insha Allahu wannan gudunmawa za ta samu da yardar Ubangiji. Har yanzu muna roƙon bayan Allah masu ƙoƙarin neman ina ake aikin alheri su sa mana hannunsu na gudunmawa a cikin wannan tafiya don mu ga wannan asibiti an cimma burin da ake so a cimma. Don muna fatan wannan asibiti ya zama standard hospital ne inda komai akwai a cikin shi, mu samu nutsuwa, mu samu kwanciyar hankali. To wannan shine buƙatar mu ga al'umma bayan Allah, da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa. Wannan ƙungiya ta Jibhan, wannan ƙoƙari da take, Allah Ubangiji ya taimake su. Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu hikima da ƙoƙari. Ba ma da abin da za mu ce musu sai dai mu musu addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya ƙarfafe su, ya ƙara musu lafiya wajen ayyukansu, Allah ya tsare musu iyalinsu, Allah ya tsare musu iyayensu in sun gabata, Allah ya ji kansu, in suna nan a raye kuma Allah Ubangiji ya sa su rabu da su lafiya. Wannan ƙungiya, wannan gidan midiya na Al-Irshad da yake ƙoƙarin yaɗa al'amura, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya taimaki ma'aikatan Al-Irshad, aikin da suke Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan Allah da suka zo nesa da kusa da kwamiti da yake ƙoƙarin gudanar da wannan aiki, Allah ya ƙarfafi kowa, Allah ya taimaki kowa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Yayin da kowa zai koma gida, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna mika godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana yau da aka kaddamar da harshashin ginin wannan asibiti na sunna a wannan gari namu na Gurum. Ubangijin Allah ya sanya albarka. Allah Ubangiji, wannan doktor ɗin nan da ya jagoranci wannan aiki, Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Wannan gagarumin aiki da ya sa a gabansa, Ubangiji Allah ya taimake shi. Mu kuma wanda muke zama a wannan garin da ya kama na wannan gudunmowa, Ubangiji Allah ya ba mu ikon karfa riƙe wannan aiki da ginin wannan asibiti. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ƙarfafa mu. Wa'annan da suka zo Da tibin a gidan Al-Irshad da kuma shi doktor da makarabansa da suka zo, Ubangiji Allah ya kai su gida lafiya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma al-abrar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.